Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran wanda ni Awwal Salisu zan gabatar. Goyon bayan Shugaba Bola Ahmed Tinubu ga tsaro na ƙasa da tallafawa gwamnatocin jihohi yana haifar da ɗa mai ido wajen fuskantar ƙalubalen tsaro a faɗin ƙasar nan. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana hakan a wajen ƙaddamar da ƙungiyar tsaro ta unguwanni ta jihar Kano, wata manufa da aka ƙirƙira domin inganta tsaro a faɗin jihar. Abdullahi Mustapha na da cigaban rahoton.
Matasa maza da mata 2,000 ne ake kaddamarwa a matsayin ma'aikatan tsaro a jihar Kano. Hukumar tsaro ta unguwanni da garuruwa, kamar yadda Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana, an kafa ta ne domin mayar da aikin tsaron cikin al'umma domin kai daukin gaggawa kan wata barazana da kuma haɗa gwiwa da hukumomin tsaro a tushe. Ya gode wa shugaban ƙasa Bola Tinubu bisa ƙoƙarin da yake ta fuskar tsaron ƙasa da kuma tallafin da yake baiwa gwamnatocin jihohi a wannan fuska. Bikin yayewar da kaddamar da jami'an tsaron unguwannin ya samu halartar tsohon gwamnan jihar Kano Rabiu Musa Kwankwaso, sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu da kuma masu ruwa da tsaki daga makwabtan jihohi da shugabannin hukumomin tsaro da shugabannin kwamitocin tsaro na majalisar tarayya.
Na ga training, na ga yadda suke yin parade, da kan gani cewar kowa ya san cewar sun kware ƙwarai da gaske akan abubuwan da aka koya musu.
Muna buƙatar haɗin kai tsakanin Kano da Katsina da Jigawa da sauran jihohi saboda abin da ya shafi tsaro a iyakoki.
Gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ya ba da tabbacin ci gaba da haɗin gwiwa tsakanin gwamnonin jihohi bakwai na shiyar arewa maso yamma wajen magance matsalolin tsaro da ke damun yankin.
Wannan taro da muke yi a yau ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, ya nuna mana cewa mu mutanen arewa maso yamma na wannan ƙasai tsintsiya ne ɗaya, uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya.
Jami'an hukumar tsaron ta unguwanni za a tura su yankunan ƙananan hukumomi 44, kuma an samar musu da motocin aiki guda 88 da baburan hawa 440 domin tabbatar da nasarar aikinsu. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Gwamnatin jihar Kano ta sake jaddada ƙudurinta na aiki tare da dukkan ƙabilun ƙasar nan domin inganta zaman lafiya da dunkulewar al'umma a faɗin jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Ibrahim Abdullahi Waiya shi ne ya bayyana hakan a lokacin tattaunawa da shugabannin al'ummar kudu maso kudancin ƙasar nan da ke zaune a nan Kano. Har ila yau ga Abdullahi Mustapha.
Babbar cibiyar kasuwanci a yammacin Afirka, Kano na kuma ɗaya daga cikin biranen Najeriya da suka fi tara al'ummomi masu yare da addinai daban-daban. Wannan taro ya haɗa shugabannin addini da na gargajiya da na al'umma da kuma na mata daga kudu maso kudu na ƙasar nan mazauna Kano. Ko da yake waɗannan al'ummomi suna zaune lafiya da abokan zamansu, taron ya ba da dama wajen nemo ƙarin hanyoyi da za su ƙarfafa zamantakewa tsakanin al'ummomi daban-daban a jihar. Kwamishinan yaɗa labarai Ibrahim Abdullahi Waiya ya yaba wa al'ummomin kudu maso kudu na Najeriya saboda gudunmuwar da suke bayarwa wajen ci gaban zamantakewa da tattalin arzikin jihar. Shugabannin al'ummar sun bayyana godiya ga Gwamna Abba Kabir Yusuf saboda tafiya da kowa da kowa a gwamnatinsa, musamman ma naɗa mambobinsu a mukamai.
Mu ba ma rikici, muna so mu zama lafiya da mutane da kuma da muna gode Allah aka karɓe mu, mu ma yanzu mu mutanen Kano ne.
Taron ya ƙare inda kowane ɓangare ke ba da tabbacin ci gaba da ba da haɗin kai domin ƙaruwar ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Kano. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Shirin bikin Kirsimeti na ƙara armashi a jihar Kano yayin da iyalai ke shirin yin tafiye-tafiye don haɗuwa da 'yan uwa da abokan arziki. Wannan lokaci na musamman yana tattare da farin ciki, inda mutane da dama ke sa ran gudanar da bukukuwa tare da halartar hidimomi a majami'u da kuma raba abinci da nuna ƙauna ga juna. Misbahu Hassan na da cikakken rahoto kan yadda ake shiri da kuma gudanar da yanayin gudanar da bikin a jihar Kano.
A jihar Kano, shirye-shiryen na da nasaba da yawan tafiye-tafiye, sayayya da sauran hada-hadar al'umma, Iyalai da dama da ke zaune a wasu sassan Najeriya suna komawa gida domin bikin tare da dangi, wanda hakan ke haifar da cunkoson ababen hawa a wuraren tashar motoci da kuma kan manyan tituna.
I'm here since 8, 9 o'clock.
Ina nan tun ƙarfe 9 na safe, sun ce an samu tsaiko ne, shi ya sa motan bata zo da wuri ba.
Around Lagos and Abuja side. That's why the bus came late.
When we came, the price was so affordable.
Lokacin da muka zo farashin ya yi sauƙi sosai, yanzu muna shirin tafiya don yin bikin tare da iyalanmu.
The Christmas and New Year with our family.
A ko'ina cikin birnin yanayin shirye-shiryen bikin yana bayyana yayin da mazauna ke shirin hidimar coci da bukukuwan iyalai. Shahararrun kasuwanni irin su Sabon Gari suna cike da jama'a tare da masu sayayya da ke kai kawo cikin tsammanin bukukuwan.
Na zo siya kayan Christmas, zan yi kitso na. Ina so in yi ready saboda Christmas ya kusa, kwana 2 za mu yi Christmas. Kowa zai sa kaya mai kyawu, za mu yi kwalliya sosai mu fita tare. Masu NTA da masu kowa da kowa kan ina wishing Merry Christmas and Happy New Year. Enjoy yourself.
Kawai na zo ne a yi min gyaran farce. Kuma na san mutane da yawa za su yi tafiya a wannan lokaci. Ina ma kowa fatan sauka lafiya.
Baya da yawaitar motsin jama'a da kasuwanci, Kirsimeti ya kasance wani lokacin sake haɗuwa da 'yan uwa da ƙarfafa haɗin kai da murna. Ba Hassan, labaran NTA.
Masu kallon labarin na zuwa muku ne daga nan tashar NTA Kano. A dakace mu. To madalla. Masana sun yi gargaɗi kan hatsarin da tayoyin da aka yadda su ko su ƙare amfani ke iya jawowa muhalli, gobara da yaɗuwar cututtuka. A wannan rahoto na musamman Aisha Uba Ali za ku je da matsalar ke karuwa a Kano tare da yin kira ga a samar da ingantaccen tsarin kula da tayoyin domin kare lafiyar al'umma da ta muhalli.
Kowace rana da misalin ƙarfe 4 na yamma, Rabi Suleiman kan zo bakin hanya a birnin Kano domin fara soya awara. Domin samun abin dogaro, Rabi na amfani da murhun gawayi kamar sauran takwarorinta. Sai dai murhun da take amfani da shi na tattare da barazana ga lafiya da kuma muhalli. A wani gefen kuma, Amina Hassana Sani na sana'ar ƙona tsofaffin tayoyi domin samar da murhun gawayi da sauran kayayyakin da masu sana'o'in ke amfani da su. Duk da gargaɗin masana muhalli da dama, na ci gaba da wannan sana'ar. A rana guda, Abdullahi Yakubu yana ƙona sama da tsofaffin tayoyi 200, lamarin da ke fitar da hayaƙi mai kauri zuwa sararin samaniya, inda ya ce hukumomin gwamnati, ciki har da REMASAB, na sane da ayyukan da suke yi.
Muna ƙonawa daga ƙarfe 12:30 zuwa ƙarfe 1 na dare. Sabida yanayin hayaƙi da yake tashi, mutane in sun gani wani zai ce ko ba lafiya ba.
Ba mu musu rijista ba, ba mu san operation ɗinsu ba, kuma abin da suke yi ya saba dokar muhalli.
Hassana, wanda uwa ce mai 'ya'ya huɗu, ta ce tsawon shekaru 6 tana dogaro da kayayyakin da ake samarwa daga tayoyi, inda take sayar da su domin tallafawa iyalinta. Sai dai masana muhalli na gargaɗi cewa ƙona tayoyi na tattare da illoli kuma yana sakin sinadarai masu guba da ke da illa ga lafiyar ɗan adam.
Ci abin sana'a ya janyo 'ya'yansa suna yin tare. Idan mace ce a gida, kila ta janyo 'ya'yanta suna yin tare. To shi kuma garkuwa ma ta jikin ɗan adam da Allah ya tsara ta, da ta babba da ta yaro ba iri ɗaya ba ce.
Sun ce ko da ana neman abin dogaro da kai, bai kamata a yi watsi da dokokin muhalli ba, tare da kira da a ƙarfafa hanyoyin sana'ar masu tsafta da aminci. Aisha Uba Ali, labaran NTA.
Ga kuma kan al'amuran wasanni tare da wakiliyar mu Hawa Muktar.
An yi wa ɗan wasan gaba na Liverpool tiyata sakamakon karayar ƙafarsa.
An ba Nick Kyrgios katin gayyata domin halartar gasar Brisbane gabanin yiwuwar dawowarsa gasar Grand Slam a Australian Open. An zaɓi Jalen Brunson da Jaren Jackson a matsayin 'yan wasan mako na NBA. New Zealand ta doke West Indies, inda ta kammala lashe.
Sai hasashen masana kan yadda yanayi zai kasance a gobe a nan Kano da ma wasu daga cikin biranen ƙasar nan. Saƙon masana na wannan rana na cewa ƙurar hunturu na iya tada cutar numfashi, don haka ana shawartar al'umma da su rinka saka takunkumin fuska don kare kai daga ƙura. To, iyakacin labaran kenan. Da wannan ni Awwal Salisu ke cewa Allah sa da mu da alkhairinsa.
Thank you for joining us on NTA Kano News. I am Masood Aliyu. President Bola Ahmed Tinubu's commitment to national security and support for state governments is yielding positive results in tackling security challenges across the country. Governor Abba Kabir Yusuf stated this at the inauguration of the Kano State Neighborhood Watch Corps, an initiative aimed at strengthening community-based security across the state. Abdullahi Mustafa has the details.
2,000 youth comprising men and women being commissioned into the security architecture of Kano State. The Kano State Neighborhood Watch Corps, Governor Abba Kabir Yusuf stated, was established to institute a community-centric security structure that will serve as an early warning system while strengthening collaboration among security agencies at the grassroots level. He thanked President Bola Tinubu for his commitment to national security and support for state governments.
Particularly his support to state governors on the establishment of state police at the sub-national level.
Kano Initiative presents a powerful opportunity for greater coordination, standardization, joint operation across our states.
The passing out parade was witnessed by former Governor Rabiu Musa Kwankwaso, Emir Muhammad Sanusi II, as well as stakeholders from neighboring states, as well as members of the National Assembly Committees on Security. Personnel of the Neighborhood Watch Corps, who will be deployed across the 44 local government areas of Kano State, have been provided with 88 operational vehicles and 440 motorcycles to facilitate effective operations. In Kano, Abdullahi Mustafa, NTA News.
Kano State government has reiterated its commitment to working with various ethnic nationalities to To promote peaceful coexistence and strengthen communal harmony across the state. The State Commissioner for Information, Ibrahim Abdullahi Waiya, gave the assurance during a meeting with leaders of the South-South community in Kano. Abdullahi Mustafa has the reports.
A major commercial hub in West Africa, Kano is also one of Nigeria's most cosmopolitan cities, home to people from diverse ethnic nationalities across the country and beyond. This meeting brought together traditional, community, religious and women leaders from the South-South zone resident in Kano.
Unity.
Although the community continues to live peacefully with its host, the forum provided an opportunity to explore ways of further strengthening communal harmony and peaceful coexistence in the state. Kano State Commissioner for Information Ibrahim Abdullahi Waiya commended the South-South community for its contributions to the socio-economic development of the state.
And as far as Kano is concerned, nobody is excluded and nobody is a stranger.
The community leaders expressed appreciation to Governor Abba Kabir Yusuf for his inclusive leadership, particularly the appointment of their members into various government positions.
We appreciate the government too for the Zungeru Road they have commenced and the new road they started again, and is promising that we are going to have more.
The meeting ended with renewed assurances from both sides of sustained collaboration towards development and harmonious coexistence in the state. In Kano, Abdullahi Mustafa, NTA News.
The build-up to Christmas is gathering momentum in Kano State as families make plans to travel and reunite with loved ones. The season is marked by heightened movement and excitement, with many looking forward to celebrating together, attending church services, and sharing meals in the spirit of love and togetherness. Misbah Hassan reports on the level of preparations and the mood in Kano State.
In Kano State, preparations are characterized by increased travel, shopping, and community activities. Many families living in other parts of Nigeria are returning home to celebrate the season with relatives, leading to heavy traffic at motor parks and along major highways.
I'm here since 8, 9 o'clock, waiting for the bus. So, but I realized that they said there's a hold up along Lagos and Abuja side. That's why the bus came late.
When we came, the price was so affordable. So we thank God for that. We are moving down to our down south to celebrate the Christmas and New Year with our family.
Across the city, the festive mood is evident as residents prepare for church services, family feasts, and neighborhood celebrations. Popular markets such as Sabon Gari are bustling with activity, with shoppers moving from stall to stall in anticipation of the festivities.
This year's season, we thank God, but it's not like last year's season, because you can see now there are no crowd here. Unlike last year, today is 23rd, where much people supposed to come to buy what they will make their hair with.
So me, I'm here to shop for my weave-on. I want to also make my hair so that I will look good on Christmas Day. Making hair now is very, very expensive, especially this season. I want to say Merry Christmas to NTA, Merry Christmas to everyone living in Kano, and Merry Christmas to everybody in the whole world.
Yeah, actually, I did not do my hair here. I just came to make my nails. I believe so many people are traveling. So all what I'm wishing them is safe journey.
Beyond the movement and commercial activities, Christmas remains a time of reconnecting with loved ones and strengthening the bonds of unity and togetherness that define the season. In Kano, Misbah Hassan, NTA News.
You are watching the news on NTA Kano. There will be more reports after this time out.
My workaholic son.
Mama.
I wanted to thank you for the solar inverter. In fact, my friends want to say thank you.
When you told me about that massive solar savings,
they all went to buy their own Sun King solar product.
Yes, sir.
I'm glad you like your Sun King solar inverter, but I have one more gift for you.
Get the door.
Surprise!
Switch to more precious moments.
For being there. Discarded and worn-out tires are a common sight in many Nigerian cities. While some are reused or recycled, experts warn that improperly managed used tires pose serious risks to both human health and the environment. In Kano, the growing trade around condemned tires is drawing attention to the need for proper waste management, as burning, stockpiling, and unsafe recycling practices can lead to air pollution, fire outbreaks, and the spread of diseases. Aisha Ubali reports on the hazard associated with used tires and why safer handling and regulation are critical for protecting lives and the environment.
Every day at about 4 in the evening, Rabi Suleiman sets up her roadside soybean business in Kano, lighting her coal stove to earn a living. She is one of many small traders in such line of business, but the stove she depends on comes with serious health and environmental risk. Elsewhere, Amina, Hassana and Muhammad use burnt condemned tires to produce local coal stoves and related materials used by traders like Rabi. Despite repeated warnings from environmentalists, many continue in this line of trade. On an average day, Abdullahi Yakubu burns more than 200 used tires, releasing thick smoke into the air. He insists government agencies, including REMASAB, are aware of their operations.
We burn the tires from 12 a.m. to 1 a.m. at night to avoid scaring people.
We are not aware of the people burning tires around Kwarin Gugau, and that affect environment seriously.
Hassana Idris, a mother of four, says she has relied on tire byproduct for 6 years, selling them wholesale to support her family.
Mata dai waɗanda dai da suka ga muna yi ɗin kowace.
Most women that have known me with this business have joined me in this business.
Kwanan nan walowe zuwa na Hotoro.
I used to buy from 10 to 15,000 naira. It depends on what I have.
One will wonder how we use hand to craft this coal stove.
And most of these consequences are long-term effects. I think that is the deadline of the whole story. If to say it's something they can witness in a day or in 2 days or in a week, possibly they might have run from it. But because they have not seen the effect, so they think all is well.
They stress that where the livelihoods are at stake, safety must not be ignored, calling for stricter enforcement of environmental regulations and a transition to safer, cleaner alternatives. In Kano, Aisha Uba Ali, NTA News.
Our sports correspondent is standing by with happenings in the world of sports.
Liverpool striker Isak undergoes surgery as a result of his broken leg. Nick Kyrgios granted Brisbane wildcard place ahead of possible Grand Slam return at Australian Open. Jalen Brunson, Jaren Jackson named NBA Players of the Week. New Zealand thrash West Indies to seal series win.
Next is weather forecast for Wednesday, 24 December 2025 in Kano and some selected cities.
This segment, here is a reminder. Dusty Harmattan air can worsen asthma, irritate skin and eyes, causes dehydration. Public are advised to wear masks, moisturize regularly, and stay hydrated. Thank you for watching. Goodbye.